A gaida Rukayya Basha. To jama'a, barkanku da kasance tare da mu a wannan ɓangare, wato na sharhin jaridu. Inda yau muke tare da Gambo Isa, wato na kamfanin wallafa jarida na Blueprint da ke nan birnin tarayya Abuja, wanda kuma tare da shi ne za mu duba manyan labaran da suka yi fice a wannan safiya. To Gambo, barka da kasance da mu a wannan ɓangare.
Barka da Malam Aminu.
To Gambo, kusan zan ce yau jaridun da yi abin da ya shafi ziyarar da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya kai jihar Borno ne, domin wato buɗe wasu ayyuka da kuma wato ganawa da dakarun sojin Najeriya da ke bakin daga, inda can ma ya umarce su da su da zage dantse domin a ga cewa an kawo ƙarshen ta'addanci, ya kuma ba da albishir akan irin matakan da ake ɗauka domin a ga cewa an tallafa musu da a samu wannan nasara. Sai kuma abin da ya shafi irin ta'addanci dai wanda yake a jihar Kebbi, wato a garin Yawuri, inda aka samu wasu 'yan ta'adda sun shiga babbar kwalejin tarayya da ke wannan yanki, kuma har sun yi garkuwa ko kuma ce sun ɗebe sama da mutane 30 yayin da suka harbi wasu, wasu kuma da yawa ma dai suka samu raunuka sakamakon wannan abin da ya faru. To da farko bari mu fara da ita kanta wannan ziyara ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wanda ya kai Maiduguri na kusan wuni guda, kuma a ziyarar nan ne ya samu damar ganawa da dakarun sojoji da ke bakin daga. To a sanaka tunanin wasu da suna ganin ai tuni ma ya kamata ce shugaban ƙasa ya kai wannan ziyara, to amma dai yanzu ya kai. Wani irin wato ci gaba ko kuma ce wani irin tasiri wannan ziyara za ta yi a wannan yaƙi da ta'addanci?
Alhamdulillah Malam Aminu, wato kamar da ka faɗa a sharhin, shugaba Buhari ya je a babban headquarter jihar Borno, wato Maiduguri, inda gayyata ne wanda shi gwamnan jihar Borno ɗin, Professor Babagana Zulum, ya mishi saboda ayyukan da ya yi wanda yake so ya kai masu wato abin da 'yan gudun hijira gidaje ne wanda aka ƙoƙarin ya gwamnatin shi ta gama, kuma ya gayyaci shugaban ƙasa saboda ya zo ya kaddamar da buɗe wannan gidajen inda za a raba ma talakawan da suka jikanta lokacin saboda wannan yaƙin Boko Haram ɗin, wanda suka rasa gidajensu a karamomin hukumomi da kuma ƙauyuka da yawa a cikin ƙasar jihar Borno, musamman ma Borno ta Arewa wanda abin ya fi shafe su sosai. To Malam Aminu, abin da shi shugaban ƙasa bayan ya yi wannan ziyara ɗin, to sai gan tun da shi ne dama abin da muke faɗa ake cewa shine commander in chief na Nigerian Army gabaki ɗaya. Dole ne ya kamata irin wannan ziyarar daga je ba wai kawai dai kawai sai ya juya ya dawo gida nan kuma ya dawo Abuja, babban tarayyan birnin tarayyan ƙasar nan ba. Ya yi kyau da ya je ɗin kuma ya gana da su jama'an tsaron gabaki ɗaya, inda yake kira akan cewa wannan alƙabin da suke kiran shi Operation Haɗin Kai, wanda wannan ɗin akwai sojojin da kuma 'yan sanda da kuma DSS da kuma Civilian JTF wanda suke taimaka a wannan yaƙin da ake da 'yan bindiga da kuma 'yan Boko Haram da kowa ya sani ana neman wajen shekara 12 kenan taki ci taki cinyewa. Wato abin da shi shugaban ƙasa ya yi a nan yana da kyau, inda ya gana da su yake nuna musu akan cewa wannan operation da ake kiran Operation Haɗin Kai ɗin yanzu ma ya zama kamar Operation Tura Ta Kai Bango ne. Wato abin da yake nufi da tura ta kai bango, yana so ne su jami'an tsaron irin haɗin kai da suke tsakanin su ɗin nan su ƙoƙari su kawo wannan ƙarshen yaƙin nan da ake da Boko Haram a cikin ƙanƙanin lokaci, saboda mai duk abin da suke buƙata ana ba su. Sannan kuma ya nuna akan cewa banda ma duk abin da suke buƙata ana ba su, gwamnatin tarayya tana da ƙoƙarin cewa bukatunsu da inda ya tashi akan kayan aiki na zamani, sannan kuma duba walwalan halayen da su sojojin da kuma jama'an tsaron suke ciki da kuma iyalansu ma wanda suka rasu a kan wani yaƙin da ake gwajin ana shekara 11 zuwa 12 din, wanda suka rasa rayukansu. Ya jinjina ya ce akan cewa gwamnatin tarayya za ta yi wani abu ma iyalan irin wannan abun. Kaga duk irin wani abun wani abu ne wanda ake kaman ana abun da ake cewa moral high a aikin soja, wanda yana jinjina musu, kara musu gwiwa ne akan wannan yaƙin da ake din. Kuma Malam Aminu ya nuna musu akan cewa banda wannan abun kuma yana so akan cewa su ƙoƙari su gama wannan yaƙin, saboda abin da yanzu muke fuskanta a arewa ta tsakiya da kuma arewa ta yamma, akan cewa maganar da za mu zo daga baya zaka zo kan wannan batun. To amma shi abin da shugaban kasa ke nuna a wannan gwajin shine yake cewa akan cewa wannan yaƙin ya kamata a kawo ƙarshen ta, duk abin da suke so yana ba su.
Wato ta wajen makami. Sannan kuma ya ce akan cewa ya jinjina masu shugabannin jami'an tsaron gabaki ɗan, wato hafsan hafsoshi da kuma mutanensa gabaki ɗaya, akan cewa ƙoƙarin da suke yanzu ma akwai wasu kayakin yaƙin da muke a maimako a je a saye ta a waje, ana kera ta yanzu a nan a gida. Kagan ko ashe an rage kashe kuɗi zuwa waje na saya kuɗin dala da sauransu kenan. Duk wannan akan cin gaba irin yana jinjina musu na kawo musu ƙarfafa musu gwiwan su su yi aikin a daidai a kawo ƙarshen wannan yaƙin da ake a jihar Borno.
Amma misali kana idan misali mutanen Borno suka kallaci wannan ziyara ta shugaban ƙasa a matsayin ziyara ce wacce aka yi ta a makare, sun yi laifi?
A ba za a ce an yi ta a makare ba. Harkan tsaro, Malam Aminu, kai ka sani mun sha irin wannan bayani a wannan farfajiyar. Harka ce wanda tuntuni mun sha faɗa akan cewa dole ne a kawo haɗin kai tsakanin jami'an tsaro na sojojin da kuma na farin hula da kuma ma 'yan masu hannu da tsaki na wannan yankin, su masu kawo nasu gudunmawa wanda a ƙoƙarin kawo wannan ƙarshe. Malami ne baka manta ba abin da shugaban ƙasar yake faɗa akan cewa banda wannan maganar cewa ya ce musu wannan operation da ake kiranta Operation Tura Ta Kai Bango, ya nuna akan cewa duk da cewa in ai wannan abun kuma akwai abin da ake cewa tafkin Chadi da kuma tafkin Chadi din da kuma nan cikin Sambizan ma gabaki ɗaya, wato gandun dajin da su 'yan Boko Haram suke zama a ciki, triangle. Wato wannan gwajaje ne wanda an san cewa wayannan 'yan Boko Haram din sun fi kamare a ciki, yana so su kawo ƙarshen ta, amma ba za su iya kawo ƙarshen ta ba, ko kuma za su kawo ƙarshen ta sai sun haɗa kai kuma da kuma wannan haɗin gwiwa tsakanin ƙasar Najeriya da Cameroon da Niger da Chadi, inda in sha Allah za a kawo ƙarshen wannan yaƙin bai
To kusa wasu na ganin ai kamar ta wani ɓangare za a cewa yaƙin ba kamar na da ba, saboda kusan shi shugaban kasan bai je ba a lokacin ma da abin ya fi tsanani, har kusan sai da aka samu labarin cewa an kashe Shekau, wanda kuma Shekau din ana tunanin kamar a wani yankin na Maiduguri. To za a yi cewa dama sai da jira sai an kashe Shekau ne zai je koko ya?
A ba haka wani malamin, wato kullum muna faɗa nan kuma a wannan farfajiyar mun sha faɗa kan cewa harka ta tsaro ba a yawan bayyana abubuwan da ke faruwa, wato kamar strategy da su jami'an sojoji, jami'an tsaron suke da shi a yadda za a ci yaki. Galaba ne sosai da suka ƙoƙari suka samu suka kashe wannan wanda ake cin shugaban can cikin yan Boko Haram. Wannan ai faɗa ne barke tsakanin su yan Boko Haram da kuma wanda ake ce musu ISIL, wanda yanzu su ne suke kaman wato yan terrorist wanda su zama mana shi ne makaya yanzu ke damu, wanda shugaban kasan ya kira su akan cewa shi sa aka ma wannan lakanin wannan yanzu yaƙin akan cewa tura ta kai bango, kuma yana tabbatar musu akan cewa duk abin da suke so na wannan a cimma wannan yaƙin, insha Allah gwamnatin tarayya za ta ba su su cimma ta. Amma babban kalubalen da ke gamsa kan cewa bayan ma kar su tunanin akan cewa bayan an gama wannan abu ya kare, saboda an ka zo kamar na faɗa maka arewa ta gabas, amma arewa ta yamma da kuma arewa ta tsakiya, sannan kuma kudancin ƙasar nan ma muna fuskantar harkan tsaro. Sojojin su daɗa dantsa su kuma su fito akan cewa bayan sun gama yaƙin nan na Borno akwai abin da ke gaba su gaba.
To misali idan muka duba irin misali halin da aka shiga din, wanda yake shi shugaban ƙasan ya nuna irin damuwa wato akan irin inda wannan yaƙin ya ɗauki lokaci da kuma irin asarar da aka yi ta rayukan al'umma da kuma su hatta su kansa jami'an tsaron ma, wanda kuma ya ba su tabbacin cewa ai akwai makamai da yawa waɗanda suke wasu an ba da odan su, wasu ma sun fara shiga ne kuma za a daɗa miƙa musu. To amma abin da mutane suke ta faman mamakin shine gwamnatin nan da ya tun da ta hau take ta faman narka kuɗaɗe a ɓangaren tsaron nan, ake batun a sai an sai makamai, an ware kuɗaɗe, har yanzu shugaban ƙasan ya ƙi cewa komai akan irin laifin da aka yi wa ƙasa wajen inda ake tawara da kuɗi, wato kuma ba a sai makaman nan ba, kuma ba a ga tasirin waɗannan kuɗaɗe ba. To ya kake kallon wannan abu shi kuma?
Wato Malam Aminu, wato zance da mutane suke faɗa daban, a gwamnatance kuma abin da ke so ka gane shine abin da shi shugaban ƙasa yanzu ya zayana mana. Ya kamata kuma yanzu mu duba a wannan iya lokacin da ya ba su ɗin, kamar da ka faɗa na makamai da aka ce an siyo su yanzu za su shigo cikin ƙasar nan gabaki ɗaya, jami'an tsaro da sauransu sai amfani da shi. To ya kamata kuma a sa ido kamar da kace a tabbata wannan jami'an wannan makamin ta shiga hannun rundunar sojojin da kuma duk wanda ke da hannu da ruwa da tsaki a harkan ƙoƙarin kawo ƙarshen wannan bala'in da ya auke mu a jihar Borno na Boko Haram. Wato abin da ake faruwa shine dole dama in gwamnati in ta shigo ta samu suka ta wannan ɓangaren, sannan kuma wasu kuma a yabe ta. Mu kullum muna ba ta kyakkyawan zaton akan cewa tun da shi shugaban kasa duk an yi shekara wajen 10 ana wannan yaƙin, Tunaninmu kuma zaton da muke mishi akan cewa insha Allah za a kawo ƙarshen wannan magana.
Don na ganin bari mu je ga labari na gaba, wanda kuma ya shafi ta'addanci ne, inda 'yan ta'adda suka ƙara shiga wata wato kwalejin tarayya da ke garin Yawuri a birnin Kebbi, jihar ko kuma ce a jihar Kebbi, kuma suka yi sace ɗalibai, kuma suka yi awon gaba da ɗalibai sama da 30, wasu da yawa kuma suka samu raunuka a cikin wannan makaranta. Kuma mun ga cewa tun ma kamar wannan yankin Zuru sun shiga cikin wani yanayi a cikin jihar Kebbi, da kuma yanayi da ta'addanci dai a ta wannan jiha wanda ba sun hawa ba su kuma ba saba da wannan abu ba, amma yanzu kuma ya zo nema ake circuta a wannan yanki. To ya kallaci wannan abu da ya faru na wannan ɗalibai da aka je a kwashe a wannan makaranta, wanda ke kuma ana magana cewa ma har an yi amfani da wasu motoci na jami'an tsaro wurin ɗebe wannan ɗalibai ba tare kuma da an yi wani abin a zo a gani an kuɓutar da su da nan ba.
To Malam Aminu, kan abin da ya faru a nan jihar Kebbi, wanda kuma ya faru a ƙaramin hukumar Yawuri, kuma a wajen inda gwamnatin makarantar gwamnatin tarayya ta sakandare, wato a sabon birnin Yawuri, aka kwashi yaran makaranta sama da 30, ba ma 30 da ka faɗa ba, sama da 30, wanda ma a cikin wannan abun an samu 'yan sanda da kuma wani suka rasa rayukansu. Wato abin da ke faruwa, in baka manta ba, ranar Litinin ne da ya wuce kuma Talatan da ya wuce nan, zaka ji akan cewa inda gwamnan jihar Niger yake faɗa akan cewa a cikin gwamnatance gabaki ɗaya an samu 'yan siyasa wanda suke ba da bayanai akan irin wannan abu na masu garkuwa da mutane, ana sace mutane. Sun ji daɗin wannan kuɗin da mun sha magana ana akan cewa tun ainihin akan da an sa wani doka, kamar kullum muna faɗa na Malam Aminu akan cewa a yi da doka mai tsanani. Muddin aka yi doka mai tsanani sannan kuma aka zuntar ma wayansu ya zama izina, duk irin wannan bara mu ga same shi ba. An ba haka ba, abin da ya kamata ka duba shi zaga akan cewa Yawuri a jihar Kebbi ba za a ce wai ɓangare ne wanda za a ce akwai dutsunan da za a ce 'yan ta'adda za su yi su ɓuya a cikin da har ba za a iya gansu ba. Ya kamata a ce gwamnati sun fito sun bi bibiya inda za a tafi da yaran nan. Ba kullum sai an saci 'ya'yanmu sannan ana ƙoƙarin neman a cewa ana kiran iyaye, ko kuma gwamnati na ƙoƙarin ta cire kuɗi saboda a biya fansa ga wayansu kawai 'yan iskan gari ba. Ni kullum haka nake faɗan kiransu.
To yanzu misali wannan abin da ya shafi satar ɗaliban nan, to wani ɓangare za mu iya cewa 'yan ta'addan sun mai da kamar shine sana'a ko kuma abin da ya fi kenan. Da ba haka ake ba. To amma tun da suka fara ɗanɗanawa suka fara jin daɗi, tun mun ga abin da ya faru na Kankara da kuma irin wanda ya faru a jihar Zamfara da na jihar Niger, ga kuma sun shiga jihar Kebbi, abin ya faru a Kaduna. Kusan kowace jiha an shiga an kwashe ɗalibai, musamman ma na sakandare, kai jihar Kebbi har na Islamiyya an gurga an kwashe. To kana ganin gwamnati ba za ta iya shawo kan matsalar kwashe ɗaliban nan ba ne ba, shi yasa har yanzu aka kasa wato dasa wannan abin, taka wannan abin burki?
Malamin, wato in baka manta ba, a cikin satin da ya wuce Nigerian Civil Defense Corps shugaban su sai dai magana akan cewa akwai reporting da ya gaba da su akan cewa muddin ba a ƙoƙarin an kare makarantunmu da ke nan kasan gabaki ɗaya ba, wannan irin maganan sace-sacen 'ya'yan makaranta za ta ci gaba. Ya kamata a ce tun daga wannan bayanin da ya bayar ɗin nan, gwamnatin tarayya su tsaya, ba ma tarayya har na jihohi, su kafa wani hukuma ko kuma su kafa wasu rundunonin 'yan sanda da kuma sojoji da sauransu, a baza su akan makarantunmu, a kare mana 'ya'yanmu akan irin wannan abin da yake faruwa. Saboda abin da ke duba, ai wannan abin da ake yi ba wai kawai kwashe yara nan ba ne, a'a, ƙoƙarin a kashe ilimi ne a nan arewacin ƙasar nan. Kuma wanda nake shafa na cewa akan cewa 'yan siyasa suna da hannu a irin wannan abubuwan, muddin kuma gwamnatin tarayya bata fito da wani doka kamar da kullum muke faɗa akan cewa wanda aka san suna da hannu, ko shi wane ne, komin ƙarfin kujeransa da yake ci akan su, a ƙoƙari a yi zarta hukunci akan a nuna akan wani su zama izina. Muddin aka yi wannan ba za su daina in dai ba a irin wannan ba. To Malam Aminu, sai kawai kullum mu dinga cin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To duk da haka dai, Gamba, batun abin da ya shafi kalubalen na tsaro, kusan ta wani ɓangare za a iya cewa abubuwan sun fantsama kusan ko ina. Ba wai abu ne kamar a da lokacin da shi shugaban kasa ya zo, kusan matsalar tana tattare ne a yankin arewa maso gabas. To amma arewa maso gabas din ba a batta ba, har yanzu abubuwan ba su riga sun kau ba. Sannan kuma abubuwan sun shiga sun ƙara taɓarɓarewa a yankin arewa maso yamma, ga kuma ita kanta arewa ta tsakiya, musamman idan muka duba halin da Kebbi take ciki da ita kanta Sokoto da Katsina da Kaduna a yankin arewa maso yamma kenan. Sannan idan kuma muka dawo ita kanta arewa ta tsakiya, mun ga halin da Niger take ciki da.
Da kuma ita kanta Nasarawa, kai har ma da sauran jihohi duk ba a basa ba, kai ita kanta Abuja ma bata kuɓuta ba, tunda abubuwa da yawa suna faruwa. To wannan abin za a cewa kusan yayi wa gwamnati yawa ne, ko kuma yayi wa jami'an tsaron yawa ne, ko dai rashin tsari ne?
Wato Malam Aminu, kamar da ka kawo wannan bayanan a cikin wannan magana naka, ayin baka manta ba, a cikin kwanakin nan da ya wuce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari nuna ma sauran gwamnoni akan cewa yanda yanzu ya faru yana so duk wani jiha ta kare kanta. Maganar tsaron suke cewa akan cewa an ba wa gwamnatin tarayya, to tana ƙoƙari ta janye hannu ta bar ma jihohi, har suna kuka akan cewa wannan ba hurumin su ba ne. To ba hurumin su ba, ai ya kamata akan cewa dukkan su zo na su dubi su yi abin da ya kamata kaman policy wanda za a kawo ƙarshen irin wannan abin a kasan. Wato abin ne ya wuce mai tambaya mai hankali. Wannan abubuwan da ke faruwa, mun sha faɗa ana kan cewa rashin yin doka da oda a kan da kuma a bi wannan doka da oda din. Sannan kuma sun ɗanɗana sun ji daɗin kuɗi, wanda da mun sani akan cewa amma kullum ana cewa akwai Fulani da sauransu, abun ya wuce ma a ce wani ko ba Fulani, yanzu ya ma kawai wata harka ce ta kasuwanci wanda sun ɗanɗana kuɗi. Idan suka sata ya'ya kamar da ka faɗa a jihar Katsina mun gani abin da ya faru, da kuma a jihar Kaduna mun gani abin da ya faru a wata makaranta wanda iyaye an sa su sai da suka nemo kuɗi suka karɓi fansan 'ya'yansu. Sannan kuma yanzu abin da ya faru a jihar Niger, wanda shi gwamnan ya ce akan cewa shi ba zai ba da kokobo ba saboda a kwabdo yaran nan 'yan Islamiyya. To wannan abun ba daidai ba ne, ya kamata a tsaya a yi wani abin da ya kamata a ce an kawo ƙarshen 'yan bindiga daɗi a ƙasar nan da kuma masu garkuwa da mutane.
Ta wace hanya kenan?
Hanyar da ya kamata shine ya kamata su zo na su duba su gani, dole ne a inganta harkan tsaro, kuma a kara ɗaukan 'yan sanda sosai, sannan kuma a kara ɗaukan 'yan civil defense ɗin da sauransu da suke neman su ma a sa su akan wannan harkan tsaro na tsare makarantu da sauransu nan. Gwamnatin tarayya ya kamata su ɗauki 'yan civil defense ɗin nan duk makarantun da muke ciki, a ba su kayan aiki inda ya kamata su yi su kare 'ya'yanmu a makarantu da sauransu haka. Muddin ba an yi yadda haka ɗin ba, to kullum muna cikin wannan halin.
To Allah ya sauke. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin sharhin jaridar na wannan safiya. A madadin shi bakon namu ne wato Gambo Isa, wanda ga muku ma'aikaci ne a nan kamfanin wallafa jarida na Blueprint da ke nan babban birnin tarayya Abuja. To gaba muna godiya da kawo To yanzu kuma bari mu je ga ɓangare na gaba, wato ɓangaren Idon Mikiya kashi na biyu, inda a can ma zan haɗa ku da wasu 'yan jaridan don su mana ƙarin haske akan wasu muhimman al'amura da ya shafi al'umma da ma ƙasa baki ɗaya.
Na gode Malam Aminu.
Da haka da nake cewa kasance tare da Umar Faruk Musa a Idon Mikiya kashi na biyu.